Sau da dama sukan ce, a'a, wai sun tura min sako a waya ban amsa musu ba. Na farko tukunna, ina kake da tabbaci in kai sako waya ta ce? Ni dai layin da na san an yi rijista da sunana a duniya, sunana abin da nake tunawa ƙwaya ɗaya ne duk duniya, kuma MTN ne, shine wanda aka yi da sunana, kuma ya fi shekara 15 a hannuna. Akwai wasu layuka da aka yi rijista da foundation. Akwai Alwalidain Charitable Foundation, akan letterhead akwai. Ni nake kula da foundation, amma ba ni ne mai namban ba. A foundation na sunana akwai telephone numbers da ake samu ko a jikin letterhead ko wani abu, ba a hannuna yake ba. Office ɗinmu na consultancy services da ake yi, akwai telephone numbers, ba a hannuna suke ba. So sau da dama wani zai ɗauki telephone number akan ko letterhead ko wani ya bashi, bai sani ba, sai ya ɗauka nawa ne. Wata ran kana iya yi wa ya zama ka kira a haɗa ni da kai a wayan mu yi magana, wanda yake kusa ko ka kira ya ɗauka ya miƙo mini, ko kuma sanadi ya sa wai tana kusa da ni a kira ban san nawaye ban ɗaga, yana iya yiwa. Amma asalin layi na a duniya da aka yi rajista da suna na ƙwaya ɗaya ne. Mun fahimta da kyau? So da haka in ka samu wani layi, in dai ba ni na baka ba, to kar ka zarge ni akan ka kira ban ɗauka ba, don mai yiwa ba ni nake rikewa ba. A layukan nan da na kira akwai wanda ban taɓa magana da shi ba ko sau ɗaya a duniya. Amma waɗanda suke riƙe da shi ɗin watakila wakilanmu ne akan foundation ko a office ko abin da ya kama da haka. So su kuma duk abin da suka gani in bai shafi abin da aka yi don shi ba sa amsawa. In na foundation ne na Alwalidain, ka shigo abin da bai shafi foundation mu'assasa ba, mai hada su da shi? In office ne na neman kuɗi, tunda mu 'yan kasuwa ne, in suka ga abin da bai da alaka da wannan, ya shafe su ne? Bai shafe su. Da haka in kana nema ka neme ni kai tsaye ka ce, "Malam, ban nan banka," ka gani. Kuma duk da haka a mana uzuri. A waya na in na kunna waya lokaci za ka ga text sun shigo da yawa, duk ƙoƙarin ka ba za ka iya reply din su ba saboda yawan su. Amma dai ina da ɗabi'ar ko private number aka kira a layin da na san nawa ne na ba wa mutum, ko private number ne, ni ba na share, ina ɗagawa. Dan wanda ya yaudare ka ne ka ɗauka cewa wai private number ne. Mu private din a wurin mun sai da za mu san waye ya kira. Kai ne a wurin ka private, amma duk inda ka ɓoye number a duniya ka kira, in ka faɗi abin da ya dace a gano ka, matuƙar ba cikin babarka ka koma muka maka kara ba, wallahi za mu tono ka. Eh, yan dagaji ne a ICT za su ce mu kan an kira mu da private mun shiga uku. A'a, mu ba mu shiga ba, inda Allah ya tsaye da mu a nan muke. An gane wannan da kyau ko? So a yi haƙuri a kan telefon. Yanzu wani matakila a daidai karatunan da muke yana kira a waya, ina shigowa na ji waya tana ringing, sai na cire aljihu kuna kalo, sai na kashe ta. Zai yi ina karatu na amsa masa? Ba zai yi ba. So a riƙa kuma fahimta cewa mutane harkokin suna bambanta. A Ramadana muna da harkoki da yawa da muke. Yanzu mun zo karatun nan, gobe da safe ina da lecture insha Allah. Masu sha'awan bi online za su iya yi, Fola Adeyola Ramadan series, zan yi lecture a wurin. Kuma baya ga haka akwai tarawihi in an shiga nan gaba, akwai tahajjud, bayan nan kuma akwai harkoki na office na neman abinci da makamantansu. So a yi haƙuri, yadda ake zuwa a nemi abinci, mu ma muna fita neman abinci. Mun gode wa Allah, kuma Allah yana ba mu. So ba kullum lokacin ne kawai aikinmu shine magana da waya ba. Akwai lokacin waya, akwai lokacin tafsiri, akwai lokacin tarawihi, akwai lokacin iyalai, akwai lokacin tilawan Qur'ani, akwai lokacin neman da'ami.
Na'am, number